Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. A yau Litinin 16 ga watan 1 shekara ta 2023 muke alhinin sanar da ku wato rasuwar jarumin barkwancin nan wanda aka fi sani da Kamal Aboki, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a sanadiyar hatsarin mota daga hanyarsu ta dawowa daga can jihar Borno, Maiduguri, zuwa wato asalin jiharsa ta Kano, inda hatsari ya ritsa da su kuma nan take ya ce ga garin kunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa duniya ba matabbata ba ce. Haƙiƙa mutuwar jarumi Kamal Aboki, jarumin barkwanci, haƙiƙa wannan mutuwa ce da za ta taɓa zuciyar dukkan wani mai imani, duba da matashi ne mai ƙuruciya wanda yake da tarin bururruka na rayuwar duniya, wanda kuma yake da wasu abubuwa da yake son cimmawa, amma sai gashi mutuwa mai yankan hanzari ta yanke masa hanzari a lokacin da bai tsammani ba. Kar da mu manta, da yawa daga cikin waɗanda suka ga shekara ta 2022, da yawa daga cikinsu ba su ga 2023 ba, amma fa shi wata na farko daga cikin 2023 wato ya gani, wato rabin watan kwana 15 zuwa 16 Allah ya karɓi rayuwarsa ya kuma koma gare shi. Haƙiƙa wannan aya ce kuma izina ce, amma ga ma'abota hankali. Jarumi Kamal Aboki ya bar wannan duniya, yanzu abin da ya rage face abin da ya aikata na alkhairi ko kuma saɓanin haka. Wannan ita ce fa duniyar da take ruɗar mu. Wannan ita ce duniyar da muke iya yin komai a kanta. Haƙiƙa wannan duniyar ba ta da amana. Wannan duniyar akwai yaudara a cikinta. Ya kamata al'umma mu hankalta mu kuma shiga taitayinmu, domin idan ba mu nutsu ba, haƙiƙa duniya za ta yaudare mu ta kuma kai mu ta baro mu, wato a lokacin da ba mu farga ba, domin mutuwa ba ƙwanƙwasa ƙofa take ba ko kuma ta ba da sanarwa, zuwa take bagatatan, ka shirya ko baka shirya ba. Allah ka sa mu ma mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka karɓe mu muna masu imani, ya rabbil alamin. Allahu akbar, mutuwa mai yankan hanzari. Jarumi Kamal Aboki ko kusa ko ta nesa bai taɓa jiɓanta mutuwa za ta riske shi a daidai wannan lokaci da yake kan ganiyarsa ba. Ba kuma shi kaɗai ba, dukkanin al'umma da yawancinsu da yawa babu wanda ke kawo wa matashin nan mutuwa dab da dab kamar irin wannan lokacin da ba a yi zato ba ko ba a yi tsammani ba. Ashe kenan wannan al'amari ne da ya kamata duk mai hankali ya nutsu ya kalli al'amarin ya kuma yi wa kansa karatun ta nutsu tun kafin lokaci ya ƙure masa. Ba a fafe gora ranar tafiya, aikin da za ka tsinta a ranar gobe kiyama kana yin sa ne tun a nan gidan duniya domin ka tsince shi a can. Idan kai wa sarere, to haƙiƙa Allah zai karɓe ka, kuma babu uzuri da za ka iya gaya wa mahaliccinka na abubuwan da ka aiwatar, imma mai kyau ko mara kyau. Da wannan muke ƙara nusar da kanmu da kuma wa'azantar da kanmu. Mutuwa aya ce, muna daɗi muna kuma faɗi cewa kamar yadda muke sanar da mutuwar wani, wani lokaci tamu za a sanar, kuma taku za a sanar, domin a yi muku barar addu'a a gurin 'yan uwa masu albarka, wayanda wasu ba a san bakinsu ba, da zaran sun yi addu'a Allah yana amsawa. Kamal Aboki dai tashi ta ƙare. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Allah ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare shi. Allah ka haskaka kabarinsa ka kuma buɗa masa kabarin ka yalwata masa shi. Allah ka yafe dukkanin kurakuransa da ya aikata, wanda yana sane da wanda baya sane.
Allah ka duba bawanka, ka duba shi ya Rabbil Alamin. Allah ka masa afuwa, Allah ka masa gafara, Allah ya Ubangiji ka sada shi da annabin rahama, ka sa Aljannatin Firdaus ta zama gidansa na ƙarshe. Daga ƙarshe da wannan bidiyon muke kira musamman ga 'yan mata da samarin TikTok masu rawa suna zarya suna rangaji, su sani irin wannan ranar haƙiƙa tana nan zuwa, kuma wallahi azim za ta riske ka da ka shirya ko baka shirya ba. Da wannan muke ƙara kira ga 'yan mata waɗanda suke shigowa harkar fim su fake da fim suna faɗawa wata harƙalla mummuna, to su ma su sani wato dai wannan lokaci tana jiran kowa kuma tana dakon kowa. Don haka ka yi ƙoƙarin gyara alaƙarka da Ubangijinka Subhanahu wa ta'ala domin ka tafi cikin salama, domin duniyan nan babu alƙawari, duniyan nan babu wata wato wani abu da zai yaudare ka da za ka ce madawwama ce. Duniya ce ta wani ɗan lokaci da za ka yi ta kuma wata rana ka shuɗe.